Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Inda masu tambaya su yi, sai dai ku gane ba ni ne karatun ba, kuma karatu ne na tauhidi, kuma karatu ne mai ƙarfi sosai, musamman masail na niyya, wanda yake masail na ƙaddara kai da muke ta magana, wanda su ma sahabbai sun tambayi manzon Allah sallama a kai na cewa fa fi amal, musamman hadisi na Abdullahi bin Mas'ud yake cewa kullum muyassir. Su ma sun ɗan abin nan, amma dai duk har manzon Allah ya bar duniya ba a samu matsaloli akan abin da ya danganci kaddara ba. Wani mafiya sun fahimta lokacin da ya kawo musu hadisin ne suka ce fa fi amal, amma bayan ya musu ba su ansa ba a ƙara samun wata matsala ba. Da haka daga baya ne aka rinka samun wa'annan su Ibadiyya, su Abdurrahman ibn Ibad wanda ya kirkiro mazhaba ta Qadariya da malam yake ta ambata akai, da su Jabariya da sauransu, da wanda suke tunanin ma Allah baya sanin abu sai ka aikata shi, sai suka takaita masa iliminsa. Da wannan shine zancen, daga lokacin da ka ce Allah bai san abu ba sai da ka aikata, to ka takaita ilimin me Allah. Shi kuma Allah al'alimu ne ai. Idan ka kasa fahimtar ma'anar al'alim, shi yasa aka kawo da al-istighraqiya, bi ma'ana dukkanin ilimi Allah na da shi. An gane me nake nufi? To baka takaitawa Allah ilimi. Ina fata an fahimta. Da kuma waɗanda malam ya ambata kamar su Jabariya da sauransu, suna nan da dama waɗanda suka canza wato tsari na ƙaddara da kuma na tauhidi da sauransu, wanda yake a dunkule sahabban manzan Allah ba su samu matsala akan wayannan ba, su ba samu ba, kuma haka suka rayu har manzan Allah ya bar duniya, ba su abin nan ba. Aka dan samu ɗaiɗai ko rashin fahimtar wasu abubuwa, kamar su Qudama ibn Maz'un ya kasa fahimtar wata aya da aka kama shi ya sha giya, yake cewa Allah yake cewa laysa alal ladina amanu wa amilus salihati junahun fi ma da'imu idza mattaqau. Sai aka ce a ba haka ba ne. Ina fata an fahimta. Ma'ana ba haka ba ne ai, in dai kai takawa ba za ka sha giyar ba. Da haka ba ana nufin wai kai in kana da imani kana da damar ka sha komai ba. Za ka tarar wata fahimta ce, amma nan take sai aka me gyara masa akai. To duk wayannan abubuwan ba a samu matsaloli a kansa ba sosai, sai dai kawai kowa ya kyautata niyya. Sai ina jin shine karatun malam da ya na ƙarshe, haka ne? Domin niyyar ka shine. Ya kuma kawo mana magana ta Imam Nawawi, wanda Imam Dawud Da'i ya ambaci magana kafin Nawawi, wanda take ya fassara mana niyya, ya ce al-niyyatu, ya ce himmatu taqi, wa in ta'allaqat jami'a jawarihu bi hubbi dunya laraddatu niyyatuhu ila aslihi. Kenan babban abin da ya fi muhimmanci rayuwar dan adam shine me? Ita niyya. Ko da ko gabanka sun ta'allaka da san duniya, to wata ran niyyar ka za ta dawo da kai zuwa ga me? Asalinka. To shi yasa a zo a cikin wani hadisi wanda shi na ga Nasiruddin Albani ya inganta shi, na cewar niyyatul mu'min ablagu min amalihi. An gane, duk da akwai ɗan matsaloli kan cikin isnadinsa, amma idan ka tattara shi akan sauran maganganu na niyya, zaka samu hadisin na da ƙarfi cewa niyyar mutum ita tafi kaiwa matuƙa fiye da me? Wato aikin sama. Domin ita niyya ko babu aiki ana iya samun lada a kanta. An gane me nake? Amma idan aiki ya zama muftakir da niyya kuma, ba za a samu lada a ciki ba. To kenan niyya tana iya samar da lada, amma aiki ba niyya kuma ya zama babu lada a ciki. An gane? Da haka kowa sai ya kyautata me? Niyyarsa, ya zama abin da yake zuciyarka abu ne mai kyau. Wala Allah za ka samu husnul khatima, shine wato kyakkyawan ƙarshe, wanda manzo Allah kuma a hadisin Musulmi na gaya mana al'amal me bi khawatimiha, ƙarshen ake dubawa. An gane? Ƙarshen ƙarshe zan yi ta'aliki kan maganar malam akan hadisin Abdullahi bin Mas'ud, wanda zan so in ƙaro wata magana, shine idan aka ma ƙaddara za ka yi mummunan abu a duniya, misali ɗan adam ɗan wuta ne, to ɗan adam yana ta aikata aikin alheri, sai aka ce fayyas biqa alaihi kitab. Kenan abin da zai yi rinjaye a kansa shine wannan rubutun da aka yi a kansa na me? Na asali. Shine mala yake bayani akan kaddara ta ne ta asali. Ita kaddara asali ba ta canzawa. An gane me nake nufi? Amma dai kuma hanyoyin ɗan adam tana ci. Duk kuma abin da Allah ya ce da kai in kai zaka samu lada, zaka cabu kaza, kamar zaka samu arziki in kai kaza, za a ƙara ma tsawon shekara, ba su da bambanci da in kai addu'a Allah zai biya maka buƙatar ka. Ban san ko an gane me. Kada mutum ya rude. Allah za a ce da kai in kana so Allah ya baka kariya ka karanta kaza. An gane? In zaka fita ka ce bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Ai shedan zai ce kai, Ya za ka yi da mutumin da yake kad hudiya wa kufiya wa wuqiya? An gane? Ya za ka samu mai kariya daga shaidan? In ka roƙi Allah kaza, Allah zai ma kaza. In ka roƙi Allah kaza, Allah zai ma kaza. In za ka kwanta ka yi kaza, za ka samu kariya. Duk waɗannan abubuwan fa an riga an kaddara maka me su tuntuni. Wannan a wannan makadir na asali ɗin da aka yi wa ɗan adam. To haka ma lokacin da bil'adama ya sada zumunta, shi ma za a ƙara masa yawan me shekaru a duniya. An gane me nake nufi? Kuma za a ƙara, zai samu yalwa ta me ta arziki. Babu abin da ya canza. Shi ne dai kamar inda kai addu'a za ka samu abinci, in kai addu'a za ka samu kaza, duk da an kaddara maka abincin da za ka ci a rayuwarka. Don kowace hadisi Ibn Mas'ud aka ce an rubuta bi katbi me rizqihi, arzikinka rubutacce ne ai tuntuni, amma kuma kana addu'a ka same ta. To haka shi ma shekarunka rubutacce ne, amma kana yin ayyuka da addu'a domin ka bai tabbatar da su. Nakan kawo mana magana na Abdulkadir Jelani mafiya akasarin lokaci, yana warware mana matsala akan abin da ya danganci kaddara. An gane? Malamin ne ya kawo shi cikin littafinsa, Ibn Taymiyyah cikin littafinsa Alqaidatul Jalila fit Tawassulimi wal Wasila. Abdulkadir ke cewa inna nasa idza zukira al-qadar, yace amsaku, walakin ni iftahani Allahu fihi fa inni unazi'u aqdar al-haqqi bil haqqi lil haqq. An gane? Magana waye? Abdulkadir Jelani, wanda wayan kan wakil kiransa yan masu kada gangan nan suke mi bi, ban sani ba ko mandiri ne ko me, suna da dan kada kada da suna bin shi. To shi Abdulkadir Jelani malami Ibnu Taymiyya ne, kuma malami ne na Ahlus sunna sosai, ma'arufi ne. Ku duba littafin Sirrul Asrar, zaka san waye Abdulkadir Jelani. Mutumin arziki wanda yake cewa mutane aka ambaci kaddara kowa shiru yake, amma Allah ya mun buɗi kan kaddara. Mecece buɗin da Allah ya mun kan kaddara? Ya ce fa inni unazu a qadarar haqqi bil haqqi lil haqq. Ni kaddara gaskiya ina niza'inta, amma da gaskiya kuma domin gaskiya, shikenan. Da haka Allah ya kaddara maka komai, amma aikinka ka fita ka nemo kaddara da Allah mai yama a cikin kaddarar da Allah yama. An gane me nake nufi? Tafiya ka kaddara ce, abin da ka nemo kaddara ce da Allah zai tabbatar maka da ita. Haka ɗan adam yake. Shi ɗan adam gaba ɗaya rayuwarsa na tafiya kan kaddarar Ubangiji ne. Ruɗewa na ƙarshe, kada kai dan in warware maka, Allah ba kai bane. Laysa kamithlihi mai shay'u. Kawai shi Allah babu wani abin da ya kama da shi. Da aka wasu abubuwan da kai ɗan adam kake kallon me ya za a yi sa haɗu, shi kuma a wurin Allah haɗuwarsa ma ya wuce haɗuwa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.